Wannan ita ce musiba mafi girma a cikin tarihi. Ya zama ku ne za ku haifi ‘ya'yan da za su zagawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sahabbai. Saboda haka jama'a kun ji, ƙadiyya dangane da Abubakrin da kare mutuncin Abubakrin ƙadiyya ce ta kare Alƙur'ani. Domin tarihin Abubakar da darajar Abubakar da ayyukan Abubakar ba wani malami ne mai wa'azi ko wani mujtahidi Imamu Maliki ko Shafi'i ya faɗi ba, Allah ne da kanshi ya faɗi. Wannan aya ta Nusra na daga cikin mafi girman wurare da darajar Abubakar ta zo. Jiyar da aya ta fara, illa tansuru faqad nasarahu Allah. Idan ba za ku taimake shi ba, shikenan. Kaji abin ya fara da zargi, ba za ku taimake shi ba, wa ba za ku taimaki annabi ba, to shikenan, Allah ya taimake shi. Da Allah ya tashi kawo wanda ya tsaya ya taimake shi din, sai ce saniya sunaini. Shine lokacin da Allah ya haɗa mai abokin tafiya na biyun shi a cikin wannan tafiya. Wannan hali shine halin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya fi buƙatar kowa a duniya. Don haka bai zaɓi kowa ba, tare da kowa na da rai a lokacin, amma annabi bai zaɓi kowa ba. Abubakar ya so ya tafi tun kafin annabi, amma mai annabi ya ce mishi, ala rislika, kaɗan saurara, mai yiwa da kai za mu tafi. Mun ji karatun anan da bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka ji malamai sun ruwaito, ya ce ka saurara. So da haka mas'alar Abubakar da mas'alar Yashi Aisha, to abin da Bahaushe ke cewa ne wasa ya wasa amma banda tsikarin uwar miji. Duk wani sahabi da zaka taɓa akwai sharri akwai bala'i, amma bai kai Abubakar ba, saboda shi nassin Qur'ani ya zo ya ɗaura abotar tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan daƙiƙoƙi kaɗan ko awanni kaɗan suka rage manzon Allah zai bar duniya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ga cewa ba zai kwanta ya mutu bai yi jawabi, bai ƙara jaddada wa mutane wai waye Abubakar ba. Rashin lafiya yake, karanta cikin Sahihul Bukhari, ciwon kai kan kamar zai fashe, sai da aka sa zani aka ɗaure, baya iya tafiya, sai da aka ratayo shi aka sabo shi aka zo aka zaunar da shi a mimbari sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah ya ce mutumin da na fi jin daɗin abota da shi da dukiyar shi da surukuntakar shi shine Abubakar. Me ya rage kuma? Wannan mutumin da Allah yake yabo, wannan mutumin da Allah yake faɗin darajojin shi, manzon Allah yake tsarkake halayen shi, shine zai waye gari daga baya ya ci amanan manzon Allah, ya ƙwace wa ƴar manzon Allah gona. Gona? Me aka yi gona a wurin Abubakar? Wato sharrin da ya same mu a ƙasar nan shine da suka zaunar da mutane suka yi ta musu waƙoƙi da tatsuniyoyi, ba a buɗe mana Ƙur'ani da hadisai an karanta mana mun ji su wane ne na gari su wane ne na banza ba. Sai muka waye gari ba a san irin waɗannan mutanen ba. Na'am, idan yanzu wani yaro ya taso yau shekarar shi 15 ya ce cancan ya riƙe wa wani kuɗin babur, ya hau a caɓa ₦20 ya cinye mishi, yara ‘yan uwan shi sai su amintu. Haka ne ko ba haka ba? Amma kai da ni da makamantanmu, wannan magana ta kai ma a saurare ta? Abubakarin jama'a, mutumin da yake multimillionaire, kana jin tun da ya ji labarin za a yi tafiyar wata nawa, wata 4 ya killace raƙuma yana ciyar da su ciyarwa ta musamman, ya tattalawa kanshi da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk zargin da suke wa Abubakar kaf na cin dukiya fa wannan gonar ce. Duk abin da ya shafi sai a ce ya cinye gonar Fadak, ya cinye gonar Fadak. Gonan nan kaf ɗinta fa ta yi yawa, shine faɗin makarantar nan sau biyu, shine 200 by 200. Abubakar zai cinye wannan? Ba san Abubakar ba.
Zaunar da mutane kawai irin waɗannan tsoffi maƙaryata masu tarihin yaƙin Tabuka sun taɓata mutane tunani da ƙarya. Sakamakon haka ba a gaya mutane tarihin gaskiya ba, har ba a san Abubakarin ba. Ku ji kalma Annabi sallallahu alaihi wasallam, rasuwa zai yi, ya ce mutumin da na fi jin daɗin dukiyar shi da abota da shi da surkuntaka da shi, ya ce shi ne Abubakar. Ya ce don haka masallacin nan duk wanda ya tsara wata ƙofa yake shigowa to ya toshe ta, amma a bar ta Abubakar. Saboda masallacin Annabi lokacin sallallahu alaihi wasallam kowa ya samu ya tsara yar ƙofa wadda daga gidan shi in ya zo kawai sai ya shiga, ba sai ya shawo kwana ba. Annabi ya ƙyale su, amma da zai rasu ya ce duk a toshe waɗannan ƙofofin kaf, amma a bar ƙofa Abubakar. Da haka har yau wannan ƙofar tana nan. Duk inda aka yi gyaran masallacin aka yi sai ga an batta, a ce babu Abubakar, ƙofar Abubakar. Saboda wannan hadisi ne ya ce a batta, ba architecture ba, ba injiniyan gini ba, hadisi ne ya ce a batta. Saboda haka matsalarta ta wuce wani mai zane ya ce ba ta yi daidai ba, ƙarya ne, sai a ce hadisi ya ce ta yi daidai, dole a batta. Ina fata an gane. Ya kamata mu san wane ne Abubakar, kuma wajibi ne a rinka karanta mana tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kai tarihin mutanen kirki in ka ji an haɗa shi da wata maganar banza, ya kamata ka auna irin waɗannan mutanen kirkin su ne za a danganta musu wannan halin banza?